Maganan da ya bijiro min da ita shine, shin yaya mutum zai iya zama da mace sama da ɗaya? Shi a tunaninsa irin yadda yake fama da ma macen guda ɗaya, to ya ake maganan mace sama da ɗaya? Shi ne abin da ya faɗa. To da na kalle shi duk da musulmi ne, amma sai dai irin musulman nan ne dai da ba su yi ilimi na addini ba. Saboda matsaloli da ya faru a tarihin inda ya tashi, ma'ana sun tashi ba ilimin addini da sunan dai su musulmai ne. Shi ne nake ce mai, shi fa yin auren mace ɗaya, so baka da abokin faɗanta in ba kai ba. Ma'ana in ya zamto kana zaune da mace ɗaya a ko da yaushe in rikicinta ya taso da kai za a fafata. Kai kuma namiji a matsayinka na namiji ana so ka zamto hakimi ne a gida. Kai ne jagora, kai ne mai hukunci. Ba wai kai ne abin faɗawa, ma'ana ba da kai za a ringa faɗa ba. Dalilin hakan ya sa in ka auri mace biyu to ko kaɗan da zai yi wahala, zai yi wuya ka ga matarka tana faɗa da kai. Saboda me? Saboda ka kawo mata wacce abokiyar tserenta ce, ma'ana abokiyar rige-rigenta ce wajen ganin an kyautata ma. Saɓanin in mace ɗaya ce, kasancewarta ita kaɗai ba ta tunanin ta yi rige-rige wajen ganin kyautata ma. Amma duk sanda ya zamto aka ce akwai wata wacce ita ce abokiyar rige-rige wajen kyautata ma, to tabbas da wuya ka ji an ji kanku. Sai dai wasu al'amura daban. Ma'ana shi ya sa ko a al'ummarmu in kun duba, dukkanin sanda namiji ya kasa control ɗin gidansa, ma'ana ya kasa daidaita tafiyar gidansa saboda matsaloli na matar da yake tare da ita, za ka ga shawarar da ake ba shi shine ya ƙara aure, ya yi mata kishiya. Domin shi ko da yaushe yin kishiya abu ne da yake jawo ita matar taka, ko in ce su matan naka, suna tsere-tsere, suna rige-rige na ganin cewa sun kyautata maka, wanda in ba hakan ba ne ba kuwa, so ba ta da abokin tsere. Sannan kamar yadda muka sani, kamar a makaranta ne, ko kuma in ce kamar a ko in ka duba rayuwar duniya, ko da yaushe yawanci mutane suna buƙatar abin da zai sa su su ringa yin, ma'ana suna buƙatar wani abin rige-rige da zai ringa pushing nasu, yana tura su yin abin da suke so ko kuma abin da ya kamata. To ita ma mace a gidan mijinta tana buƙatar wani abu da zai sa ta ta ringa yunƙuri, ta ringa dagewa wajen kyautata mai, wanda hakan kuwa ba komai ba ne. A sani na, ya'ani in mun cire mata masu addini wanda addini ne a gabansu, ma'ana kuma suna kula da haƙƙi, so in ka cire wa'innan, ɗayan ku Dalili ɗayan shine ya zamto a ce tana da wani da yake, ma'ana tana da wata abokiyar zama da take yunƙurin kyautata ma, to hakan sai ya sa ita ma ta miƙe tsaye wajen kyautata ma. Shi ya sa in kun duba mata ko da yaushe suna yunƙurin kyautata wa mazajen su, wasu matan amin. Don me? Don kar matan waje su ɗauke su. Ma'ana a nan in kun duba shi yin rige-rige, dalilin yin rige-rigen kyautatawa abu ne da ya zamto daga cikin dalilai na nature, na yanayi tun asali. Mata suna ƙoƙarin ko da yaushe kyautatawa mazajensu don kar wasu su ƙwace musu shi. To yayin da kuma ka yi aure, mace tana ƙoƙarin kyautata ma don kar ɗaya matar ta mallake ka gaba ɗaya. Don haka nake cewa, ya ku samari, ya ku matasa, ya ku mutane masu zama da mata ɗaya, ku ƙara mata. Ku ƙara mata. Wannan shawara ce daga ɗan uwanku. Shi kanshi baturen sai da ya gaskata maganan nan. Saboda in kana da, kamar yadda na faɗa, mace in ɗaya ce, kai ne abokin faɗa. Mace in tana da kishiya, kai ne dalilin yin faɗanta. Ina fatan kun ɗau wannan note ɗin. Haza wassalam.